من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين الفاتح الخاتم الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. وبعد، godiya tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukin sarki da ya kaddara mana wannan lokaci domin mu gabatar da karatu wanda wato mun jima muna kishirwansa domin kare haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman kasancewar irin wannan lokaci da wani fitina ya doso mu, musamman musulmi baki ɗaya, bil akhassi mu 'yan ɗariƙan Maulan mu Shehu Tijjani, wato Tijjanawa, na wasu sojojin gona da ake samu ɓoyayyu wanda suke fakewa da sunan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, suna kai hari wa Annabi sallama ta hanyar sahabbansa da hanyar mutanen gidansa. Wato dalilin wannan karatu shine muka yi wa suna Kura da Fatar Akuya, wanda insha Allahu za mu na kawo shi lokaci-lokaci har sai mun warware irin waɗannan shubuhohi da ake shigo da su da sunan ɗariƙan Tijjaniya domin suka ga sahabban Annabi sallama da suka ga iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalilin wannan karatu, kamar yadda muka faɗi, shine raddi ne ga ɗaya daga cikin wa'inda suke da'awar cewa su Tijjanawa ne, wanda ba za mu gaskata su akan haka ba, domin fadda'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatun abna'uha adiya'u. Duk wani da'awar da zai zama mutum yayi, to sai mun ga yayi muɗabaka kafin ya zama mun gaskata shi akan wannan da'awa. Wannan shubha, ɗaya daga cikin wasu mutane wanda yake daga garin Mina, wanda ake ce mishi Adam Mina, wanda yake cewa shi sharifi ne, domin ya samu hakan wannan dama yayi suka ga janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ya yi karatu wanda an turo mana su tun a cikin azumi, ba mu samu mun saurara ba ko mu shagaltu da wa'innan maganganu, saboda maganganu ne wanda ba wani dalilai a cikinsa. To amma sai dai barinsa zai zama wasu daga cikin wawaye da wasu daga cikin masu neman gaskiya wanda ba su yi dace ba, da wasu wanda suka gamsu da shi, ya zama suna ganin kamar yana da dalili ne da irin usulubin da yake bi wajen yana cika baki da shauransu. To wannan mutumi dai, abu na farko, asalinsa kamar yadda na ji a cikin ƙasar ɗin da aka turo, yana cewa shi ɗan wato garin Ibbi ne, a Ibbi State kenan. Gidansu gida ne na Tijjanawa, amma shi kuma ya bar ɗariƙan Tijjaniyan ya koma Izala a lokacin da ya haɗu da Gumi wajen irin 1981. Bayan nan Izala ta zo, ya riƙe mukamai a Izala yadda yake faɗi, ya yi ciyaman na Izala a Gongola, ya yi admin sakatare. Bayan nan sai ya dawo shi ya bar wannan Izalan lokacin da aka yi rikici, Izalan ta rabe gida biyu, sai ya koma tare da su Sambo Rigachikun. Bayan ya koma tare da su Sambo Rigachikun within 1991 kenan, ya shekara 10 a Izalan Gumi, ya shekara 10 a Izalan Sambo Rigachikun. Sannan sai ya dawo 2001, ya ce ya bar izalar ya koma ɗariƙa. To daga nan kuma sai dinga cuɗanya abubuwa a ɗariƙar, wanda sai gashi yau ta kai ga yana kai hari wa malaman ɗariƙan ɗaya bayan ɗaya, wato tun daga kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi ne ya ɗauki muryarsa ya daddanna yana yin raddi akan cewa bai yarda sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama adalai ba ne, musamman jagoran su Sayyidina Abubakar Siddiq, ya faɗi maganganu miyagu a kansa. To hakika wannan raddi tana da hadafi. Hadafinta na farko shine irin wa'innan masu ƙarairayi wa ɗariƙar Tijjaniya ko su fake da sunan ɗariƙar Tijjaniya, sannan suna cusa ƙaya a cikin ɗariƙar Tijjaniya, to musamman da sharri wa Tijjanawa, kamar yadda shi a ciki yana nuna cewa dukkanin shehunan ɗariƙar Tijjaniya suna da wannan aƙida na baɗiniyar shi'anci da zagin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa dai ba su bayyanawa saboda mu 'yan Tijjaniya ne, ba mu da hankali. Musamman ya yi ta wannan maganganu da mu sa muryarsa kowa zai ji, domin ba za mu yi hukunci mu ci mai albasa da bakinsa ba. Sannan magana na biyu, jara'ar da ya yi wajen yadda ya ɗauko muryar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana ke mishi Maulana shi, kuma sannan yana magana na ganin dama da aibatawa da nuna jahiltarwa da wasu maganganu wanda in ka saurare shi, shi ya cancanta wa'annan sofin ya ɗaura a kansa.
Amma ya nemi babba a cikin jagorori domin ya ɗaukaka da wannan. To wannan ya sa shi ma ba za mu bar shi ba, domin haƙƙinmu ne mu ‘'ya'ya mu katangance darajar iyayenmu, musamman shehunanmu, Allah ya ƙara musu yarda. Sannan kuma abu na uku, wannan zai zama saƙo ne kai tsaye ga ‘'yan uwanmu ‘'yan ɗariƙar Tijjaniya, su san menene ita ɗariƙar Tijjaniya, su san hadafin ɗariƙar Tijjaniya, su san bambancin ɗariƙar Tijjaniya da kowace tafiya wanda take alliance ko kuma take zuwa tarayya tare da ita, musamman Shi'a, wanda su ne ba mu saba maganganu a kansu ba, kuma suke samun wasu suke musu aiki da sunanmu. Wannan ya zama saƙo kai tsaye domin mu karanta wa mutane abin da shehunan suka ce, kuma tare da tabbatar da dalilai daga cikin Alƙur'ani da hadisi insha Allah. Magana mafi girma a cikin wannan saƙo shine yanda yake zagin Sayyidina Abubakar Siddiq da sauran sahabban Annabi Muhammadu, wanda har yake alfahari, wanda za mu ji da kansa yana tinkaho, yana fariya, yana sukan Sayyidina Abubakar, yana nuna cewa ya fi shi, mutumin da ba a san ka ba, majhulul hali, kai ba kowa ba, ɗaya daga cikin khalifofin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda Qur'ani ya sauka a kansa, afdalul ummati ba'da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma ka zo kana da awan cewa wai kafi shi, yana kusan ya so ya kwatanta kansa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu ji yanzu da bakin sa. Wannan ta daga cikin dalilai na wato magana wai ya fi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Dan na mana.
Za ku ga inda malaman nan sun fi ɗan Sayyidina Bakar son Sayyidina Bakar. Sun fi ɗan shi son Sayyidina Bakar ya samu girma. Tunda ai girman uba na ɗa ne. A me mu muke takama da shi yau da ka taɓa ni shi ni ɗan manzo Allah ne. Ban fi ka ba, ko kai wane ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kai wane ne? Na fi ka. Kuma wallahi Sayyidina Bakar bai isa ba, bai zai iya faɗi a bakin shi ce ya fi ni ba. Ai ba zai iya ba. Ya ce ya fi jinin annabi? Ha ha, ya faɗa mana. Ku taɓa jin da ya faɗa ya ce shi ya fi jinin annabi, ku kawo mini. Ma jinin manzo Allah ya fi Sayyidina Abubakar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma zan nuna muku a Ibnu Kasir, zan nuna muku a littafai, zan nuna muku a cikin Ashafa. Ma jinin shi ya fi su, balle ni ɗa jini. A'a, ba wai an faɗa cewa majinin shi ya fi su ba ne. A aikace, ya ji na manzon Allah ya yi ha, fa, ya tofar da kaki, sabai ba su yadda ya faɗi a ƙasa, tabewa suke su ta faɗa kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya samu ya ta shafawa a jikin shi da fiskan shi. Suna neman albarka majinan annabi, balle ɗa.
Subhanallah.
Ai, ku je ku yi karatu. Allah ya san mun fita haƙƙinku. Za mu je lahira ku ce ba mu faɗa ba, mun gaya muku. Kuma annabi ya shaide mu, mun gaya muku, zagin mu kuka yi. Kun ƙi maimakon ku karɓa. Dan banda rashin kunya ma da yake al'umman nan ta saba irin rashin kunyan da wa'yancan suka yi ma annabi ba shi ake mana ba yanzu haka. Amma ina ɗan annabi har za ku iya buɗe baki ku faɗi mummunan magana akan annabi, ɗan annabin ku kai banza ba ku ina jinin annabi, jini mai tsarki.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka tsaga jikina, jinin da za ka gani shine jinin da ya gudu a jikin annabi.
A'udhu billah.
Wannan bai isa ba.
Inna lillahi.
A mutum a kai shi na uku ma bai san inda ya fito ba. Amma zai zauna wannan sharifin kai. Ku kiyaye, muna faɗan wannan ne don ku kiyaye, kar ku halaka, ba mu son ku da halaka. Mun fi son ranar kiyama mu ce kai kawo hannunka, kai ma kawo, mu tsallakar da ku. Ba mu so a je kiyama kuna can inda ba za mu gan ku ba, za ku gan mu ba. Eh, haka ne. Eh. To ga wani na wai shaida su ma suna isar da sako. Mun shaida.
Na'am. Wannan kaɗan daga cikin irin izgilin da yake yi kenan da alfahari da kuma ƙarya da yaudara da ha'inci, domin wai akan duba da menene ka fi so sai a zo maka da shi domin a yaudare ka. To an ga cewa mun fi tinƙaho da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu muke ba da kariya wa iyalan gidan Sayyidina Rasulullahi, mu ne muke girmama mutum ko da yaya yake idan yayi intisabin kansa da Annabi Muhammadu. Wannan mun gode wa Allah, wannan babban shaida ne.
Amma maganar da ya faɗa a ciki na cewa wai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ai Annabi sallallahu alaihi yawun bakin manzan Allah fi Sayyidina Abubakar, wannan bamu da ja. Duk abu in ya kusanci manzan Allah, ba Sayyidina Abubakar ba, duk duniya in dai ana nuna wannan abin ne wajen kare haƙƙin wannan abin da a bada ran kowa, ba Sayyidina Abubakar ba, duk duniya Allah subhanahu wataala ya ce ransu ba akan komai bane. Kamar yadda mun ji Allah subhanahu wataala da kansa yana gaya mana cewa lallai bai kamata mutane su zamo suna zaɓen kansu akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Tauba. Sai aka annabi aula bil mu'minina kuma a wani suran, kamar yadda Ubangiji yake ga mana, Annabi sallama ya fi cancanta ga mu'minai min anfusihim, fiye da kanka. Kowa in kai mu'mini ne zaka ba da ranka akan Annabi. Ashe ba yawun bakin manzan Allah ba, ƙuran takalmin manzan Allah in dan kare haƙƙinta ne ya fi Sayyidina Abubakar. Amma mu sani kuma yawun bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abubakar na da daraja a wajen Annabi Muhammadu fiye da yawun bakinsa sallallahu alaihi wasallama, na da daraja a wajen manzo Allah fiye da takalminsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauki takalminsa ya bayar, amma ba zai cire Sayyidina Abubakar ya baka ba, ya ce ga Abubakar ya koma. A Allah ya karrama dan adam, amma wannan abin ya samu daraja ne dan intisabinsa da manzon Allah. Saka babu kokonto, ba sai na Abubakar ba, duk duniya kan kama cire, babu wani ko min girmansa a sahabbai ko min girmansa a cikin iyalan gidan Annabi bai kai ga wato shi Annabi Muhammadu ba. Shi yasa wajen kare Annabi Muhammadu to za a iya bada komai. To amma yanda gizo yake saka, sai yana so yayi naili ne ga Shehu Abubakar ya soke shi, sai yake cewa shi kuma shi dan Annabi Muhammadu ne, ma'ana ya fi Sayyidina Abubakar. Duk da wannan maganan ban san tattauna ta anan, muna da maudu'i da damu zo mu tattauna a kayi na fifikon sahabbai da falalansu, wanda insha Allah a cikin wannan wajen ne zamu zo mu karanta. Mun saka wannan samfur ne domin usulubin da ya bi mutane su ji cewa ba wai ana kin mutum bane haka kawai, ko ana mai kiyayya ko wani abu, bai kai komai ba, bai kai kowa ba, amma saboda ya taɓa wanda suka kai wani abu, shi yasa muke magana a kansa. To amma magana wannan bayani zo a kansa insha Allah da faɗi, wanda da tambayoyi da warwara akan wannan magana, wanda duk wanda ya ji wannan magana akwai alamun hauka a ciki, akwai alamun taɓin kai. Musulmi yana magana kamar mahaukaci, wai jininsa irin jinin jikin Annabi Muhammadu. Wannan fasiki ne, kalmar ma kafirci ce. Ka daidaita kanka da Annabi Muhammadu, jininsa irin jikin manzon Allah, wanda wannan akwai rashin hankali, akwai taɓin kwakwalwa. Domin dukkan sahabban Annabi Muhammadu jinin manzon Allah fansan su ne. Duk duniya manzon Allah ya ce inni lastu ka hay'atukum, ni ba irin ku bane. Allah da kansa yana gaya mana cewa Annabi ba irin mu bane, manzon Allah da kansa ya furta mana shi ba irin mu bane. Amma wani yana wai da awan wai shi dan Annabi ne, ba a san daga ina yake ba, ba a san daga ina ya fito ba, yana ce wai shine ranar kiyama zai cece ku in mutum. Kaga di irin wannan damfara ce da fa wannan, Allah sawaki. To amma ba akan wannan bane babban abin da muke so mu tafi. Magana muke so mu tattauna nukudodin da ya tattauna, wanda yake alfahari yana cewa duk wanda ya isa ya taba ya gani, tun daga na maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ma an kawo masa ya warware. Yana wannan alfaharin an kawo na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya warware. Saka to wani wanda ya isa ya kawo maganganun da ya a tattauna kuma a kawo masa zai magana akai. To tun da ya ce zai magana akai, in dai dan neman gaskiya yake yi, to za mu tattauna da shi tattaunawa ta ilimi in Allah ya yarda. Kuma wannan ƙasar ɗaya ne muka saurara a cikin ƙasar da aka turo mana kusan guda 10, wanda an ce mana akwai sauransu. Ɗaya ne muka saurara. To amma insha Allah dukkan lokacin da muka samu da muna bi ɗaya bayan ɗaya muna masa warwara na ilimi. Magana da yayi, buɗewa yayi da wani labari wanda ina so a saka mana na labari. Da mu ji labari ne wanda babu tsoron Allah a cikinsa, da sharri da kasafi shine kawai abin da ke ciki. Na'am.
Abin nan ansa ko kuma bayani akan amshin tambayoyi da aka turo mana na maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi radiyallahu anhu. Wannan bidiyo da muke magana a kai na maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi, mutanen Nijar ɗin nan ne suka turo shi. Tunda mun yi bayani cewa sahabbai ba su da ikon canza ma Annabi wani abu ko su yi gaba gaban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda Qur'ani ma ya hana. Ya yi wallazina amanu la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulih. Yace ya ku masu imani, kar ku wuce gaban Allah da manzonsa.
Ma'ana duk abin da suka tsaye da ku nan za ku tsaya, kar ku nuna kun iya, kar ku je gaba da su. To muna wannan bayani da kuma nuna sahabbai ba ma'asumai ba ne, kuma Ahlul Baiti aka ce mu bi ba sahabbai ba, domin sahabbai suna sabo, Ahlul Baiti ne ba su sabo. To muna jin shi yasa aka turo mana wannan bidiyo na bayanin da Maulan Mushe Ɗahiru Bauchi ya yi, irin don a nuna mana dai abin da muka faɗi ba haka yake ba, ga yanda Shehu ya faɗa. To shi yasa ne muku bayani cewa shi Shehu karatun shi da namu ba ɗaya ba ne, shi babba ne, yana duba hankalin mutane tukun. To a wannan bayani kun ga jiya da daddare sai wata mata ta kira ni, ba ma daga nan jihan ba ne, ba nan state ɗin ba ne. Ta kira ni ta ce a wa'azina da ke zuwa musu na maganan sahabbai, ta ce akwai wani babban malami a garinsu a jiya ɗin da karatun ya je sai ya dinga kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Almajiran shi suka tambaye shi dalili, ya ce ba ku ji Sharif ba, hujjoji fa ya dinga kawo a littafin Shehu Ibrahim fa. Kuma gashi ya kawo dalilai cewa Shehu Ibrahim ya ce Allah da manzonsa in sun yi hukunci ba wanda ya sai gyara a ciki. Mu kuma gashi an tusa mana fahimtar cewa Shehu Ibrahim Allah ne, yana iya komai, yana iya canza komai. Ya ce an kai ga ma wasu mu ba su sallah saboda ana ganin Shehu Ibrahim ya ɗauke mana komai. Sai kuma muka ji Sharif na gaya mana Shehu Ibrahim ya ce addini ba a wuce gaban Allah da manzonsa, har yana cewa annabi da kanshi bai da ikon canza wani abu, yana jiran Allah ne sai abin da Allah ya masa wahayi. Wai malami ya dinga kuka ya ce kai shi ya tuba daga jiya da daren, kuma Allah da shi zai ziyarce ni a nan Naija, maganan koronan nan ya wuce. Na ce to Allah ya kawo shi lafiya. To ka gani ashe mutane sai ma Shehu Ibrahim mummunan fahimta ba na sha gaya muku ba, na ce ba a fahimci Shehu Ibrahim ba. Yasa abubuwan dai gashi nan. To a ci gaba da kamar yadda muka gaya muku mun yanyanke
Ba shi karasa, ba shi karasa.
Bayanai da Maulan Moshe Ɗahiru Bauchi ya yi ne, domin in ba mu ce wani abu ba game da wannan kaset da aka turo mana na Maulan Moshe Ɗahiru Bauchi wanda ana nufin a yi mana gya, don ba mu faɗi wani abu a kai ba, ya nuna abin da duk muke faɗi ba haka ba ne. Shi yasa muke ta kawo hujjoji waɗanda suke nuna maganganun da Maulan Moshe Ɗahiru Bauchi ya yi ba haka suke ba, amma kuma yana gaya ma mutane gwargwadon fahimtansu ne, gwargwadon hankalinsu yadda za su iya ɗaukawa. To sai a ci gaba da maganan shi.
Na'am. Wato a nan abin da yake akwai kamar yadda mun ji daga bakinsa, wasu ne suka saurare shi, da suna masa kallon batijjani ne, sai suka ji zage-zagen san yayi yawa, kuma zagin da yake wasu habban Annabi Muhammadu. Sai suka ɗauki muryar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda yake bayani da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, a tafsirinsa shi yake magana. Yana gaya mana cewa sahabbai dukkaninsu adilai ne, bai kamata wani mutum ya zo ya taɓa sahabi ba matukan yana ce shi musulmi ne, domin ga ayoyi na Alkur'ani Allah ya yarda da su, kamar ayoyin da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kawo na cikin suratul Tauba na wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Ubangiji da sarki yake cewa ya yarda da su, sun yarda da shi. To shine sai ya ɗauko wannan, kamar yadda muka fahimta da ke wannan ƙasar ɗaya ne muka saurara, ya yayyanki muryan shi, ya yi ta masa irin wannan datse da rashin kunya, kuma tare da shi yana ɗaukan kansa cewa wai maganganun da yake faɗi ilimi ne. A nan da aka ce Maulana Shehu in yayi gaba ka yana cewa ai almajiran kuma sun gane cewa maganganun da kuke yi ƙarya kuke yi. Za ka ji irin wa'innan maganganun da dama, wani wajen ma ka ji ya kawo kalmar munafinci da shauransu. To amma alal hakika wannan ba shi ne babban abin nufi ba, domin wannan duk wanda ya yi shi ma ya san menene ya yi, kuma Ubangiji sarki ba zai sa ido Ma irin wa'inda suke cin mutuncin sahabban Annabi da bayin Allah su ci gaba da numfashi haka kawai ba, sai Allah subhanahu wataala ya jarrabce su. Abinda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa a taƙaice, yayi bayani akan sahabbai da irin adalcin su da amanan su da kame baki da gafaran da Allah subhanahu wataala ya musu. Sai ya shiryo wani labari wanda da kaji labarin cewa ya shirya ne domin ya soki ɗariƙan Tijjaniya. Labarin nan ku shine wai wata mata ta kira shi, matan da ta kira shi sai take gaya masa cewa wani babban malami, ka ji wani irin labari, jahilci kan jahilci, ƙarya kan ƙarya, zabgai kan zabgai. Wai matan ta ji labari ai malamin su, babban malami a ɗariƙan Tijjaniya, wai malamin ya saurare shi yana zagin sahabbai, kuma malamin ya dinga kuka. Yadda aka ji tanakudi da labarin ma babu itilaf. Malamin sai yake kuka, sai yake cewa su an ce musu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wai Allah ne, an cusa musu cewa Shehu Ibrahim Allah ne. Yau ga malam yana faɗin gaskiya a littafin Shehu Ibrahim. Maganan da babu alaka, ka ce malami ne kuma ka ce an cusa musu. Ai malami sai dai ka ce ya karanta Shehu Ibrahim ya ce shi Allah ne. Sannan kuma me alakar maganan sahabbai da maganar cewa Allah Shehu Ibrahim Allah ne? Yanda aka san akwai hadafi a cikin maganar, ba zallan magana yake so ya kawo ko kare iyalan gidan Annabi ba ko na a so yake yi cin mutunci ga sahabban Annabi, sannan yayi sharri da dassi wa 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Babu wani malami ɗaya a Tijjaniya wanda wai yake koyar da cewa wai Shehu Ibrahim Allah ne, babu wannan malamin. Sai dai in shi ne yake karantar da wasu daga cikin almajiransa, tunda ka ce malami ne kuma amma malami ne wai bai taɓa sanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya lazina la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kuma malami da Allah fa wai malami bai san ya lazina la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi ba, bai ma sauke Alqur'ani ba kenan. Ya aka yi yaushe ya zama malami? Sannan labari na gaba cewa da yayi wai an cusa musu, malami kuma a cusa masa. To wannan labari ne wanda ya shiryo ta domin da ita yake so ya fake yayi suka ga ɗarikan Tijjaniya, yayi suka ga shehunanmu na Tijjaniya, yayi suka wa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma insha Allah kamar yadda muka faɗa, wannan mun saurara ne, mun tace abin da muka samu. Sannan kuma za mu yi ta yi in Allah ya yarda, matuƙar shi bai daina ba yana kawo magana na ilimi, to ba za mu daina ba, za mu yi ta bashi lokaci bayan lokaci idan mun saurara. Allah ya taimake mu. To bari mu ji da Maulana Shehu ya kawo aya, ya saka aya na Alƙur'ani, yayi misali da cewa sahabbai kaman iyaye ne, uwa da uba. Ba ka zo ka same su suna ko faɗa, ka fita ka ji kai labari kana cewa na samu babana ya mari mama na yayi kaza, yace in kai haka kana da hankali, aka ce a sai yayi dariya na isgili. To bari ku ji irin warwarar da dai yi wa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Nan ya ce Maulana Shehi, yana kama sunan shehi ne domin wai ya nuna mutane yana biyayya wa shehi. To ka zagi sahabban Annabi ko kana biyayya wa shehi? Ko Shehu Tijjani waje da kai zai dama ka zagi Shehu Tijjani. Kuma yana ce wai shehi yana ɓoye irin wannan ne, na gabansa ba su da hankali ne. Lokaci yayi, subhanallah, mu sa maji wai na sahabbai.
Wannan shine wannan abin nan amsoshi ko ci gaba da bayanai da Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi ya yi, wanda aka turo mana don gyara mana maganganun da muke yi game da matsayin sahabbai da kuma Ahlul Baiti. Shehu ya ce sahabbai dukkansu mutanen kirki ne kuma adilai ne a gurin Ahlus Sunna. Dukkansu adilai ne kuma mutanen kirki. To, karatuttukanmu na baya dai sun isa aiko, mutum zai iya gane adilai ne ko ba adilai ba ne. A cikinsu akwai mutanen kirki, kuma a cikinsu akwai wanda ba haka ba. Wannan shine bayanin da muke, ko jiya mu yi magana. Sahabbai akwai mutanen kirki bayin Allah wanda suka bi Annabi sau da kafa. To amma idan muka ce sahabbai dukkansu mutanen kirki ne adilai, kada mu manta fa cikin sahabban nan ne aka samu munafukai.
A'udhu billahi.
Qur'ani ya ce idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kuma ba mu taɓa ji inda aka ware su aka canza musu suna ba, duk suna cikin sahabban gaba ɗaya, sahabbai ake kiransu. To yau mun ce sahabbai gaba ɗaya mutanen kirki ne, adilai ne, har da wayannan munafukan. Haka ba a yi masahabbai bugu guda, ba a yi musu kuɗin goro.
Cikinsu akwai na ƙwarai, cikinsu kuma akwai waɗanda ba na ƙwarai ba. Kuma mutane sun san a cikin sahabbai akwai waɗanda ma suka zo. Idan sahabi, wanda ake kira sahabi shine mutumin da ya zama musulmi, ya ga manzo Allah, ya san shi a zamanin manzo Allah, ya ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ake kira sahabi ko? To kuma Qur'ani sai yana gaya mana, ya halifuna lakum ma qalu wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Sai Allah ya ce suna muku rantsuwa ba su faɗi maganan nan na kafirci ba. Allah ya ce ƙarya suke yi, sun faɗi kalman kafirci kuma sun kafurta bayan musulmai ne. A lokacin da suke musulman nan me ake kiransu? Sahabbai. To bayan sun kafurta ma sahabban aka ci gaba da kiransu don ba ware su ba. Ba a ware su ba. Kuma manzo Allah bai ce wani da wani da wani ku koma gefe, ko daga yau kun zama ba sahabbai ba, bai yi haka ba. To da haka in muka haɗa muka ce dukkan sahabbai mutanen kirki ne, hadda waɗanda suka yi barna a ciki, musulmi za su yi ta ganin su a mutanen kirki kuma za su yi koyi da su. Kuran nan ba mun kawo sahabi surkin Sayyidina Umar ɗin nan, babban sahabi kuma for that matter, kuma ya sha giya. Shi ma adili ne, mashayi adili ake ce masa. Ku taimake ni.
Alhamdulillah. Za mu taimake ka insha Allah.
Mashayi a ce masa adili. To amma tun da sahabi ne ko mashayi ne adili ne. Na ce musuluncin nan ɗaya ne da mu da su. Sai dai in musuluncin sahabbai an zo musu da nasu daban, mu kuma namu an kawo mana daban. Amma idan sahabi zai sha giya kuma har yanzu adili ne, to ai kowa ma ya sha yanzu adili ne. Sai dai musuluncin daban-daban ne, kowa da nashi. Kuna fahimta na? Eh, wannan shine shi yasa nake gaya muku. Shehu bawa da ina magana dai da wasu da yake tausaya ma hankalinsu.
Inna lillahi.
Amma inda shehu zai fito da karatun sosai yanda ya kamata, ba zai ba da ansa haka ba. Amma ya kamata shehu ya gane cewa mutane yanzu hankalinsu ya balaga, a gaya musu komai, gaya musu addininsu.
A'udhu billahi.
Mutane yanzu ya balaga na musuluncin. Wannan kenan. Kuma shehu ya tabbatar mana Allah ya riga ya gafarta masu habban nan komi suka yi.
Na'am.
Kai me na
Wannan a taƙaice mun ji maganan da irin uslubin da yake bi akan cewa yana so a taimake shi. Amma abin da nake so in fara, wannan nukuda tana da maganganu da yawa a kai. Na farko, shubhar da ya kawo akan sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, da niyan yana so ya warware wannan aya ingantacce, sai ya cire, sai ya zaɓe, sai ya ce wannan maganan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne.
Da abin nan ansa ko kuma
Wato sai ce Maulana Shehi shi ya ce kaza. Alhalin kuma maganar nan ba iya maganar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba ne. He nuna kamar ma'ana bata inganta al-sunna wal jama'a ba. Jumhurin ahli sunna wal jama'a ittifaqin su, zaka iya cewa ma an yi ijma'i, sai dai ashazul lazi la yu'tabaru bi shuzuzihi, wanda kawai ba za a duba ba, ba malami ba ne nagartacce a cikin ahlus sunna wal jama'a wanda za a samu ya saba da wannan magana. Magana na farko, ba Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba ne kawai ya ce duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam adalai ne. Wannan in dai da awan ɗariƙar Tijjaniya mutum zai yi, sai dai in ya fita ya ɗemi wasu shehunan a gefe ba Tijjanawa ba, kai ba Tijjaniya ba, sufaye kaɗi batan, ba wani shehi a cikin sufaye wanda yake mai ɗariƙa ya kafa ɗariƙarsa da zagin sahabi ɗaya, babu. Dukkanin shehunan ɗariƙo babu. Sannan babu wani shehi a cikin ahlus sunna wal jama'a mu'tabari wanda ya kafa tafiyarsa da zagin sahabban Annabi Muhammadu, babu wannan shehi. To abu na farko da dan basa shine ba iya maganar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba ne, maganar Maulan mu Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu a cikin littafin sa Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh al-Islam, shafi na 52, Maulana Shehu Ibrahim ya tabbatar da dukkanin sahabban Annabi Muhammadu adilai ne. Ad-Durratul Kharida, littafi na biyu, sharhin Yaqutatul Farida na Muhammad al-Fatah an-Nazifi at-Tijani, shi ma ya tabbatar da dukkanin sahabban Annabi Muhammadu adilai ne. Sannan Al-Mughir ala shubuhati ahli al-ahwa'i Na Maulan Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, shi ma ya tabbatar da dukkanin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama adalai ne. Sannan Mizabur Rahmatir Rabbaniyya fi Tarbiyati bi Tariqati Tijjaniyya, shi ma ya tabbatar da dukkanin sahabban Annabi Muhammadu adalai ne. Uwa uba littafin Maulan mu Shehu Ali Al-Harazimi, wanda ya ɗauko magana daga Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shine Jawahirul Ma'ani, mujalladi na farko, shafi na 59. Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, mu ji abin da yake faɗi akan sahabban Annabi Muhammadu. Yace: wali kulli wahidin min as-sahabati alladhina ballagu ad-din, kowanne ɗaya daga cikin sahabban da suka isar da saƙon addini, yace kowa a cikin su maktubun fi sahifatihi, an rubuta a cikin littafin kowane sahabi jami'u a amalis sahaba, dukkanin aikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kowane sahabi takardansa za a samu aikin dukkanin mutanen al'umman Annabi Muhammadu. Maulana Shehu Tijjani ya tabbatar da cewa yau inda mutum zai zo da ɗariƙa 1000, duk ɗariƙanka sai an ba mu kowane sahabi ladan shi. Shi yasa yake cewa sahabin Annabi Muhammadu ya fi ka, domin shi ya kawo addinin ka samu. Ba dan ya kawo addinin ba, kai a waye? Da kai yanzu bakin arne ne. Amma kana cewa wai kai ka fi Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Wai Sayyidina Abubakar bai isa ba, magana na rashin ladabi. Allah ya sauke. To sannan Maulana Shehu Tijjani, muna kawo magana ne na ɗariƙan Tijjaniya kafin da mu zo da ayoyin Alƙur'ani da hadisai, domin yadda suke fitowa su ce, ah to ai mu ba maganan Shehu Tijjani, in Shehu Tijjani ya faɗa abban masa, aje maganan Alƙur'ani. Domin yanzu yanda ya ga an kawo cewa babu la mafarra lahu, sai ya miƙa wuya ila ba yanda ya iya, Shehu Tijjani haka ya tafi, duk Tijjani haka suke. To zai canza kuma ya ce to ai shi maganan aya ne da hadisi da Alƙur'ani. To in Allah da zamu bibiye shi da aya da Alƙur'ani. Sannan wannan maganganun da ya kawo na shubhar ya tabbatar wa duniya cewa shi gaskiya har ga Allah ba malami bane. Abin ina jin bakin cikin ce masa jahili akan wannan abu, domin abu ne na jahilci mutum ya nuna bai san ma menene ma'anan sahabi a wajen malamai ba, yana ce akwai munafikai, akwai sauransu a ciki. To abu na biyu na Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa dukkanin sahabbai za a rubuta musu, fa iza fuhima haza, in an fahimci haka, fa fadlu sahabati la matla'a fihi liman ba'dahu. Shehu Tijjani ya ce duk wani falala na sahabbai, wani a baya ya zo ya ce wai na samu falalan sahabbai, ya ce ƙarya yake, ko kwaɗayin sa ba za ka samu ba. Kwaɗayin ma ka ji kana son falalan sahabbai, Shehu Tijjani ya ce babu, an toshe. Kuma wannan hadisin Sayyidina Rasulullahi ne, domin Annabi na cewa da a ce wato law anfaqa ahadukum misla Uhudin dhahaban, manzo Allah ce da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhud na zinare, ma balaga mudda ahadihim wala nusayfahu ko wala nasifahu. Mutum bai isa inda ka ciyar da mu dutsen Uhud da zinare bai kai mudu ɗaya na sabon manzo Allah ba. Ga kanan bakin mutum ba a san da kai daga inda ka zo baka dubi shugaban sahabban Annabi Sayyidina Abubakar kana zagin sa, sirikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya yarda da shi. Ubangiji ya saukar da ayoyi akan Sayyidina Abubakar ba su da iyaka a Alqur'ani don duna girman Sayyidina Abubakar. Sai da Allah ya ce wala sawfa yarda, Sayyidina Abubakar ne. Allah kara masa yarda. To sannan Maulan Mushudda ne ce li'annahum hazu kasabata sabaqi, wa'annan sabban sun samu karan tsere, sun tsere, sai da suka gama tseren aka tashi a fili tukun mu muka zo. Ba manzo Allah to me ka zo kara ko ne rakiya kai? Duk wanda ya zo bai samu Annabi Muhammad ba rakiya yi. Domin da daga Annabi sallallahu alaihi an ƙara halitta, Allah ya gama komai, wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Maulana Musho Jani ƙarshe yace radiyallahu ta'ala an ashabi Rasulillahi ajma'ina. Allah ya yarda da dukkanin sahabbai gaba ɗayan su. To a nan gaba da aka je yana cewa wai masu faɗin haka wa'innan makiya ahlul baiti ne. To Shehu Tijjani kada kana masa ahlul baiti, sharifi asali wanda ga silsilansa na shariftansa, kai kuma kai ne fa kake neman ka kirkiro wa kanka. Me yasa izalan baka je da sunan kai sharifi bane? Shekara nawa kai kana zagin iyayen Annabi Muhammadu? Yanda da ku gane cewa karuwa rijisan ila rijisin ne, rijisan ala rijisin, kuma sharrin ne ya karu akan sharri. Ya ce ya shekara 20 a izala a labaran da ya bayar, don ban ba mu da ingancin gaskiya ne ko ƙarya ne. To idan ya shekara 20 a izala, ya shekara 20 na cin mutuncin Annabi Muhammadu. Tunda yanzu ya tabbata na cewa in izala cin mutuncin Annabi suke, ya shekara 20 na cin mutuncin Annabi Muhammadu. To wannan shekaru 20 din ya zagi iyayen Annabi Muhammadu, ya yi abin da Allah baya yafewa. Allah baya yafewa. In kuma shi ma za a ɗauko tarihinsa sai a masa hukuncin da yake yi, duk abin da yake wa sahabban aila Allah da ya samu wani labari ne ma wanda bai inganta ba na sahabi, ya ce wannan sahabin kafiri ne, ya ce munafiki ne, sai da aiki ɗaya da yi bai duba sauran ayyukan ba gaba ko baya. To shi ma sai a masa wannan hukunci, sai a tara shi a kai shutan jahannama. To amma ga maganan Shehu Tijjani, sai dai in ka karyata Maulana Shehu Tijjani, dama tabbaci ya nuna kai ba ɗan ɗariƙa bane. Magana na gaba ba iya Maulana Shehu Tijjani bane, duk su bai haka suka tafi. Ga Imam Al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin, shafi na Ai mujalladi na farko shafi na 94 da 3 ya tabbatar da duk sahabban Annabi Muhammadu adalai ne. Ga al-Yawaqit wal Jawahir fi Bayani Aqaid al-Akabir, ka san nawaye ne? Babban kudubi al-Qutb sha'rani, shafi na 333 ya tabbatar da duk sahabban Annabi Muhammadu adalai ne. Al-Qutb Sha'rani yana magana kan aqidan sufaye gabaki ɗaya. Ya ce dukkaninsu adalai ne, kai dai ka zama shazi, kai ba sufi ba ne ba, ka nemi tafiyarka. Sannan na gaba ga al-Imam an-Nawawi a cikin al-Azkar shafi na 309, shi ma ya tabbatar da duk sahabban Annabi Muhammad adalai ne. Ga al-Burhan al-Mu'ayyad na Ash-Shaykh Ahmad ar-Rifa'i as-Sufi, shi ma shafi na 15 ya tabbatar da duk sahabban Annabi Muhammad adalai ne. Ga Shehu Nasir Kabara, malamin kwanan nan wanda yake na ɗariƙan Qadiriyya a garin Kano, ya kawo a cikin littafinsa Ithaful Khalaiqi bi Haqiqati Ɗariqatil Qadiriyyati wa Asma'i Ɗariqi. Domin abin da yasa na kawo littafinsa, wasu za su ce to ai wa'innan mu na Qadiriyya da sauransu wannan ƙarya ne, dasi aka yi wasu Jilani. To ma Nasiru waye masa dasi? Ƴaƴansa. To shi ma ya ce sahabban Annabi Muhammadu dukkaninsu adilai ne. Jagoran Qadiriyya shi Jilani ya tabbatar a Algunya li Talibi Tariqil Haqq, ya ce duk wanda bai ma yadda da gidan Ahlus Sunna wal Jama'a ba gaba ɗaya ba sufi ba ne ba. Wannan maganar da mu zo kanta, muna da babi guda wanda za mu zo mu yi bayani akan sufaye, akan ƙarairayin da kake wa sufaye, ka ce wai Shehu Ibrahim ba a gane Shehu Ibrahim ba ne, shi ma Shehu Ibrahim haka yake nufi. Shehu Ibrahim ne ke zagin Sayyidina Abubakar? Shehu Ibrahim ne ke ce yafi Sayyidina Abubakar, wanda yana cewa walaiti akunu al-yawma turbata na alihi wa Annabi Muhammadu, walaiti arakul lil amin al mubashshari, ina ma da ni aswaki ne. Kai ka san Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abubakar yafi a wajen Annabi Muhammadu, ya Annabi yafi son Sayyidina Abubakar wani akan aswaki, yafi son Sayyidina Abubakar akan aswaki, yafi son Sayyidina Abubakar akan rigan jikinsa, domin ya ɗauki riga yayi kyauta da shi. Yafi son Sayyidina Abubakar akan takalminsa. Amma daraja in ana magana wajen kare jakin manzon Allah, to da a bar Sayyidina Abubakar a koma kare hakkin jakin Annabi Muhammadu. Amma in ana magana kuma kwatanta hakkin jakin da hakkin Sayyidina Abubakar, kai ma ka san babu wannan haɗi. Manzon Allah sallama amininsa wanda yana cikin kabarinsa, turbayan kabarin Annabi na gogayya da jikin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. To mu je karatu, wannan kaɗan muka ka daga cikin sufaye. Wannan duk sufaye a haka suka tafi, ba sufi ɗaya mai ɗariƙa wanda ya ce wai ɗariƙa sai ya kafa ta da kin sabon Annabi Muhammadu, babu. Ko ba magana suka ƙirga da ka ba, magana ce wadda tana nan da dalili. Sannan magana na biyu yana cewa abin da ya sa na kawo wannan mu sani ba magana Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba ne kawai, a duk sufaye haka suke, shehunan mu baki ɗaya, iyayen mu baki ɗaya, duka haka su ma suke. Sannan duk wani sufi akan haka yake, ba wani ɗaya batijani wanda ya saba da wannan maganar. To magana na biyu shine itiradin da ya kawo, wanda a wajen sa wai shubha ne, har yana wani dariya irin ya kure ɗin nan. To shehi ya ce mana a ce duk sahabbai adilai ne, yaya za mu yi da munafikai? Allah ya ce iza ja'akal munafiquna, ayya malan ka ba wa mutane kunya. Iza ja'akal munafiquna ana maganar sahabbai. Yanzu ko a larabci akwai alaka ko mudabaka tsakanin sahabi da munafiki? Babu wannan alakar. Ka koma littattafan malamai ka san menene ma'anan sahabi. Ka ja bakin amma baka gane menene ma'anansa ba. Ma'anansa na farko, duba littattafai, musamman littafin nan shahararre Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda shine jagoran masana hadisi, wanda in an ce Al-Hafiz an kare, shine Ibn Hajar Al-Asqalani. Bayan shi zuwa yanzu alhamdulillah malamai suna faɗin wani Allah bai masa baiwa na ilimin hadisi irin Ibn Hajar Al-Asqalani ba, shine mai sharhin Sahih Bukhari Fathul Bari. To Al-Hafiz Ibn Hajar yayi bayani da Ibn Al-Athir, shi ma ka duba shi a cikin Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, da a maka bayanin wane ne sahabi. Ɗauko littattafan su ko zaka ga sunan sahabi, ai sunan munafiki guda ɗaya, babu sunansa, ba sunan munafiki ɗaya. Idan an ce sahabi shine mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa amana bihi wa mata alal islam, duk wanda ya haɗa manzo Allah sallama yayi imani da Annabi Muhammadu sannan ya mutu a cikin musulunci, ko da walau takhallalat riddatun, ko da a ce ya ridda bayan rabonsa da manzo Allah, sannan ya zo kuma ya sake tuba ya kuma musulunci, sunan shi wannan sahabi. Ko da ya ridda tukunne ya zo ya tuba, sunan shi sahabi. To wannan ana maka maganar sahabi, babu maganar munafiki. Yanda za mu gane cewa babu maganar munafiki, gabaki ɗaya sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kafin mu je ga haka, Ahlus Sunna wal Jama'a da mu sufaye, in ka ji mun ce sahabi ba maganar munafiki, ashe ma wannan ma ba dalili ba ne ma akan mu.
Amma da mu baka amsa ne kawai domin ka ce mu taimake ka, to za mu taimake ka da dalili insha Allah. Na farko cewa yayi duk ahlus sunna abin da muke sani ba ahlus sunna da suka yadda da munafiki ɗaya a ciki suka ce masa sahabi ne, babu. Duk wani munafiki a zamanin Annabi Muhammadu sunan shi a istilahin malamai ba sahabi ba ne. Idan kuma ya cirje a nan, za mu kawo masa ayoyi irin wa'innan da istilahatu irin wa'innan ya zo ya bambance mana. Domin da ce maka su ko a to malamai istilahin sahabi duk yanda ka ji wani ya ce maka wai ga munafiki a cikin sahabbai, to shine munafikin. Domin babu wani malami ɗaya da ya sa sunan munafiki ya ce wannan munafikin sam sahabi ne kuma a tafi akan haka. A'a, in aka ce wannan munafiki ne, nassi ya tabbatar ko alqur'ani ko hadisi, da a ce wannan munafiki ne, da mu aje shi a gefe kuma ba mu sashi a cikin sahabban Annabi Muhammadu. Na farko ahlus sunna gabaki ɗaya sun yi ittifaki akan haka. Me yasa ba a taba kirgo Abdullahi ibn Ubay ibn Salul aka ce masa sahabi ba ne ba? Ba a kashi a cikin sahabbai, sai da a ce maka munafiki, amma sahabi ba a kawo shi. Sai ya ce wai to ai gashi da suka ce nashhadu innaka la rasulullah wallahu kaza kaza kaza, ai annabi bai ce musu ku tafi can ba, ku ba sahabbai na ba ne, ai a cikin sahabbai ake kiransu. A'a, kai ne dai baka gane ba. Sahabban ma suna ce musu munafikai, sahabbai ma munafikai suke ce musu, kuma sahabbai sun san duk munafiki. Wannan duk sahabbai sun san waye munafiki. Allah ya tabbatar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai san munafikai, shi yasa Allah yake ce masa wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, za ku gane munafikai a maganganun su da lahani. Allah ya ba su sufa, sannan bayan Allah ya ba su sufa kuma Allah ya kawo su sanka bayan sanka. Ayan da ka kawo ma baka san kana ta ma bayani ba ne ba, domin a nan Allah subhanahu wataala ya kawo sufan su, sai haka duk sahabbai sun san menene sufofin munafikai a cikin su. Sannan daga cikin su sufofi wanda ya tabbatar da na munafikai, kamar mutanen da suka dinga rantsuwa manzo Allah a yaƙin Tabuka, wanda Allah subhanahu wataala ya ba da kisosin su ba a waje ɗaya ba, ya bayar a cikin suratul Fath, ya bayar a cikin suratul Tauba da wasu surori. Sannan da irin mutanen da suka ce ya Rasulullah bara mu raka yaki ba, sai da mun an je yaki mun ga mata, bara mu iya haƙuri bakar mu halaka, sannan kuma muna tsoron mu mutu. Wa'annan ma dukkan sahabbai sun gansu sun ce musu munafikai ne. Dalili kuma shine hadisin Ka'ab ibn Malik wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaita, mujalladi na farko na Imam Bukhari, mujalladi na 7, shafi na 717, hadisi na 401. Muslim ya rawaito mujalladi na 17, hadisi na 86, wanda mutakaita a wa'innan. Ma'ana na ba da reference na Imam Nawawi da na Imam Al-Hafiz a cikin Al-Fathul Bari kenan. Sun kawo hadisin Ka'ab ibn Malik wanda yana cikin mutum uku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin su, wanda suka saba ba su raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaki ba. Ka'ab yana cewa fa kuntu iza kharajtu fi nasi, idan na fito cikin mutane ba'da khuruj rasulillah, idan annabi ya fito ya je zauna a majalisa, ni ma sai in biyo manzo Allah in zo in zauna. Yace idan na zo ni faqiftu fihim, da na zo na kewaya cikin su, ahzanani, sai in ji raina yana ɓaci. Bari ka ji me yasa. Anni la ara illa rajulan magmusan alaihi annifaq, ba ni ganin kowa a gefe, domin annabi yana gefe, munafikai kuma su suna wajen su. Yace duk wanda nake sai in ga he munafikai ne kawai nake gani. Ashe sahabbai sun san waye munafikai, kuma munafikai ba sa zuwa su zauna a wajen Annabi Muhammad su kamar yanda asalin sahabbai suke zama ahlus suffa a wajen manzon Allah. Yaya za a yi irin tarbiyya na ruhin annabi a ce kana tare da Annabi Muhammadu mai iyar bai amfane ka ba? To sai mun bi mun kagareta ayoyin Qur'ani sama da 50 in muka ce wai wanda suke tare da Annabi Muhammadu munafikai ne. Da aka ji da inda Allah ya kawo wallazina ma'ahu sai Allah ya yabe su. To ai da Allah ya ce wallazina ma'ahu, sai Allah ya kawo munafikan ya ce banda su. Amma duk wanda Allah ya ce ma'a nabi sai ya yabe shi. To sahabbai su suke tare da shi. Yace in na gansu ina gane munafikai, hadisi mai tsayi. Sannan ga aya na Alqur'ani wanda a cikin suran nan dai na Tauba, suran da ita ce ake ce mata Al-Fadiha, suran da ta kunyata sahabbai, ai ta kunyata munafikai daga cikin sahabbai, ta dinga faɗin sufofin su, suwane suwane suwane. To wannan suran ta kawo aya qarara, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya kawo wannan ayan ya ce ga sunan akwai as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai Allah ya ce wallazina taba'uhum, ba iya su ba, har wanda suka biyo bayan su gabaki da Allah sai ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Anan me yasa Allah bai ce a in ya faɗi haka radiyallahu anhum wa radu anhu amma bayan da munafikai? Allah bai faɗi wannan maganan ba. Allah ya game su umuman saboda ma'iyyar su da Annabi Muhammadu, kuma Allah yana tsarkake su in sun yi laifi kuma yana yafe musu. Allah ka yafe mana. Magana na gaba shine ayan da ya ɗauko, wanda ita ne nace ayan mardi take masa, wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wana yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Sai ya ce wai wannan ayar tana tabbatar masa cewa Ai Allah ya ce ya halifuna, da su zo suna rantsewa, wallahi annabi ban faɗa ba, ban faɗa ba wallahi. Amma wala qad qalu kalimatal kufri, Allah ya ce ai sun riga sun faɗa kalman kafirci ne, wa kafaru ba da islamin, sun kafirce bayan da su musulmai ne. Sai ya ce to ga su nan su ma Allah ya ce sun kafirce bayan su musulmai ne. To me yasa kuma ai annabi ba mu je ya ce ku fita daga cikin sahabbai ba? Sai haka in an ce sahabbai su ne kuma suna ciki. A'udhu billahi. Wannan aya na farko abin da za mu gaya masa, raddin farko da take masa aya shine Allah ya ce ya halifuna billahi, ya rasulullahi sun zo suna rantse maka, ma qalu ban faɗa ba. Su waye ne? An san su. Ya halifuna billahi, sun zo suna rantse maka ya rasulullahi, ma qalu ban faɗa. Ashe ba wa'inda suke zaune wanda su ba su rantse ba ne. Allah ya ware su kenan. Sun zo, Allah ya ce da su zo su rantse ya rasulullah, kuma gashi sun zo suna yi din. Waye bai san su a cikin sahabbai? Duk an san su. Walaqad qalu kalimatal kufri, ayan ta tabbatar maka cewa ashe an san su wane ne munafikai. Sannan wannan aya na gaba tana nuna maka cewa baka san ma'anan sahabbai ba. Da ka san ma'anan sahabbai kamar yadda ga maka a wancan ayan, ya da kawo kafirai kuma kana hada su da sahabbai? Babu alama, babu alaka. Sannan cikan ayan kuma wa'innan ma wanda suka faɗi kalman kafircin, ayan Allah ya ce fa in yatubu yaku khairan lahum, da da su tuba Allah ya ce da zan gafarta musu. Su ɗin ma da da su tuba zan gafarta musu. Ashe Allah su ɗin ma an kace musu dukkan su munafikai ne, kai ƙarya. Allah ya ce in sun tuba zan gafarta musu, inda ba hanyar tuban ba zai ce su tuba ba. Saka sun tuban wasu daga cikin su wanda kuma suke munafikai an san su. Saka dole mutum ba kawai daga mutum ya aiki kai kace dan wuta, dan bid'a, kafiri, wannan shine aikin da ake wa sabon Annabi Muhammadu. Allah ya sauke. Saka wannan aya ba ta da dalili kwata kwata kwata. Wannan dalilin da ka kawo ayan ba kai take raddi ba, wai tana raddi ba ne akan maganan da aka yi akan sahabbai, musamman wanda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa da kuma wanda dukkanin sufaye akan sa suke. Abin da yasa muke yawan kawowa, ya daddanna muryansa yana yin wai raddi, wai yana warwarewa, wai in ban yi bayani akan maganan da shehin nan yayi ba ya zama ni ya ƙaryata ni kenan. Yasa ni ma nake son nuna muku maganan da ya faɗa ba gaskiya ba ne. To tunda ba gaskiya ba ne kuma Maulana shehi bai ke cewa, ka fahimce ni? Kuma tunda ba gaskiya ba ne, kuma inda aka san ƙarya yake siyasa ne, ya ce duk na fi kowa, ni sharifi ne, kuma gashi a nan ka zo ka ce Maulana shehi. Ku fahimce ni, ana zuwa mana da siyasa, yan dariƙa su gane dalilin mutum ya ce shi ɗan shi'a ne, musamahar da zaka masa na mu'amala kar ka bari wai kai kuma ka cuta addininka. Dan kawai ana tare, tarayya ana taruwa ne a yanda aka taru, ana kuma rabuwa ne a yanda aka rabu. Ba wanda zaka rufa masa baya akan cin mutuncin sahabban Annabi Muhammadu, duk yanda yake da girman sa. Balle wannan ba cin mutuncin sahabban Annabi ba ne, cin mutuncin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sauke. To a daga nan Ubangiji yake sarki ayan da shi ya ja, wasabiquna al-awwaluna min al-hajr wal ansar wal ladzina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidin fi abada dhalika al-fawz al-azim. Sai ya ce wai wannan ayan wai bari wai zai yi warwara ta ilimi. Wai har ya cewa a kula fa wannan kalmar larabcin, ya ila ilaha illallah, sama shi zaka ji e mina warwara. Na'am.
Amma ya kamata Shehu ya gane cewa mutane yanzu hankalinsu ya balaga, gaya musu komai, gaya musu addininsu. Duk hankalin mutane yanzu ya balaga, tun yaushe suna musulunci. Wannan kenan. Kuma Shehu ya tabbatar mana Allah ya riga ya gafarta masu habban nan komi suka yi, kai me naka? To kuma na yi cigiya dai inda Allah ya ce ya gafarta musu, ko da ke na ta cigiya ba wanda ya gaya mi, amma yau Shehu ya gaya mana.
Na'am.
Shehu ya ce komi suka yi an riga an gafarta musu, don Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an.
Wasabiquna malam.
To wannan magana yana da kyau mu duba wannan aya da kyau. As-sabiquna al-awwaluna, in ji Qur'ani, ya ce waɗanda suka riga musulunci na farko, wanda suka tsere suka riga musulunci tun farkon lokaci, minal muhajirina, daga cikin muhajirai. Ba wai muhajiran duka ne suka riga kowa musulunta ba.
A'a, minal muhajirina, wannan min littabu'idi ne. Ma'ana in ka tara muhajirai a wuri guda, to sai a ciro waye riga musulunci a cikinsu. An gane, a cikinsu minal muhajirina. Bai ce almuhajiruna sabiquna ba. A as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina. A cikin muhajirai a ciro waye riga kowa, waye riga kowa, kamar masu tseren gudu. Ko wa zai riga taɓa kaza wancan shi ya zo na ɗaya ko? To shi ne wanda ya riga kowa zuwa musulunci a cikin muhajirai a ciro shi. Wanda ya riga kowa zuwa musulunci a cikin ansar a ciro shi. In an gama ciro su, sai Allah ya ce ya yarda da su. Ko? Sai ce wallazina taba'uhum bi ihsani. To banda wayannan na farko da aka ciro, sauran sahabban muhajirai da ansar din har ya gangaro har ya zo kanmu har tashin kiyama, idan mun bi wayancan da suka riga din kyakkyawan biyayya, mu ma an yarda da mu. Zaka yaddan nan ba ya tsaya kan masu wayanda suka riga ba ne, wayanda ma suka bi su ma su ma an yarda da su. Kuma mun koma wani wuri a Ƙur'ani zai ƙara fassara mana wannan. Ya ce, innal ladhina amanu wa amilu salihati ula'ika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim. Eh. Oh, ashe kuma duk kun san wurin?
Tashin hankali, Allah ya sauke.
Yace innal ladhina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi aikin kirki, ula'ika hum khairul bariya, wa'annan su ne mafi kyawun halitta, mafi alheri a halitta.
Na'am.
Kafin sakamakon su ya ce aljanna ne, duk za su shiga aljanna wa'annan da suka yi imani suka yi aikin kirki. Ƙoramu na gudana ƙarƙashin su a cikin aljanna har zuwa can ko. Sai ce radiyallahu anhum wa radu anu, kaman wannan. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu.
Subhanallah.
Can ma innal ladhina amanu wa amilu salihati su ma radiyallahu anhum wa radu anhu. Karkace da sahabbai kawai ake magana, sai ce zalika liman khashiya rabba.
Subhanallah.
Wannan yaddan da Allah yake gaya muku ya yadda da su ya shafi duk wanda ji tsoron Ubangijinsa.
Allahu akbar.
Ba su kaɗai ba. Sannan mu koma zalika liman khashiya rabba.
Na'am.
Yaddan nan da Allah ya yi ma wa'yancan da suka riga musulunci. Mu ɗauka sahabbai gaba ɗaya sun bi su sun yi koyi da kyau mai kyau da su. Mu ɗauka haka duk sahabbai sun zo sun zama mutanen kirki suna bin su. Amma yaddan sai Allah ya yarda da su gaba ɗaya kenan ba? Sai ce amma yaddan nan da ya yi da su fa yana da ƙa'ida.
Inna lillahi.
Yaddan nan ya taƙaitu akan zalika liman khashiya rabba. Sai wanda ya ci gaba da jin tsoron Ubangijinsa har ƙarshe. Tunda yaddan nan dukanmu ne ko? Yau ɗin nan da muke magana, mutumin da ya yi imani, ya yi aiki mai kyau, ya ji tsoron Allah, radiyallahu anhu wa radu, ya shiga radiyallahu anhum wa radu anhu.
Allah sauke.
Ko? Gobe ya bar aiki mai kyau din ya daina aikin musulunci, har yanzu radiyallahu anhu wa radu anhu. Eh, su ma sahabban haka ne ai. Musuluncin su ba daban ba ne. Duk sahabin da ya shiga radiyallahu anhu wa radu anhu, sannan daga baya ya canza, wannan raliya ya kau a kansa.
Subhanallah.
In kuma bai kau a kansa ba, a to mun tunda muna musulunci muna bin Allah, duk abin da muka canza daga baya, raliya yana na har yanzu kenan. Kun ga ba musulunci kenan.
A'udhu billah.
Kuma saƙon annabi ya karye in ai haka.
Na'am.
Kuna fahimta na?
Ya ci gaba.
To da haka shi yasa kun gani Shehu bai zai tsaya ita irin bayani irin wannan ba namu. Saboda wanda ke gaban shi ba ma wanda za su iya ɗauka wannan saƙon ba ne. To amma hakikanin lamarin kenan. To yanzu bari mu kasa karatu.
Na'am. A taƙaice muna jin irin wayannan kwamatala ko rudu ko duhun kai da yake wai da sunan wai yana warware maganan shehi akan sahabban annabi, ko kuma in ce yana wai fiɗa mu wannan ayar. Ya laita hu sakata. Wato abun ba daɗi. Gaba ɗaya shi kanshi a kife yake. Ayan da yake ta ja, kamar yadda ɗazu nake faɗi, yana ta as-sabiquna as-sabiquna. Duk da ya sa wau dan na ya ƙoƙari in duba wani ruwaya yake so ya kawo. Na dai ji kamar yana yawan kawo Hafsu, to amma yana ji ana ta as-sabiquna as-sabiquna. To na zaci warshi ne, to amma alarammomi ma sun tabbatar abin da yake yi kawai shi kaɗai yake abinsa. Allah ya sauke. Wannan fasaran gatari da yayi, bari mu ɗan gyara mai zama kaɗan, duk da cewa ba wani shiga da shi larabci za mu yi batun da shi ma Allah ya sani da kansa ya ɗan tabbatar da yadda yake jan bakin a tsorace, ya nuna cewa ba wai ya fito a yi dagan ba ne, a'a, kawai so yake yi cini nukus a ɓoye, ya ta sukan malamai, ya ta sukan waliyan Allah, ya ta sukan sahabban annabi, har ya zubar wa manzo Allah da darajarsa. Wai ya nuna wai shine dan annabi, jinin da ke jikin manzon Allah yana jikinsa ne, ma'ana ba ma wai wannan jinin tsaftarsa ta la ilaha illallah. To wallahi duk wanda ya kuskure ya sha jinin wannan mutumin, wallahi ya sa dinga rashin lafiya, sai shikenan, sai dai kawo wuka, wallahi kawo wuka. Allah sauke. To ba wannan nake so in je ba. Wannan aya, abin da nake so ya lura, fassarar da shi ya mata haka take, kuma fassarar da ahlus sunna suke kai haka take. As-sabiquna da yake faɗi ba haka ba ne, was-sabiquna al-awwaluna. Ubangiji na cewa da wa'inda suke as-sabiquna, wanda suka rigayi shiga addini, al-awwaluna na fari, min al-muhajirin, wa'inda suke daga cikin muhajirai. Allah yana magana da wanda suke cikin muhajirai, wato mutanen garin Makka kenan, wal ansari, da mutanen garin Madina. Wa'innan dukkaninsu Ubangiji ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da Ubangiji madaukakin sarki, sun yarda da Ubangiji madaukakin sarki Allah subhanahu wataala. Wa a'adda lahum, Allah ya ce na musu tanadin jannatin aljanna tajri tahta al-anhar, ƙarƙashin ta akwai koramai na gudana, khalidina fiha abada. Allah ya ce alkawari ne har abada ne, ba wanda zai fita. Zalikal fawzul azim. Allah ya karyata wannan mutum. Shi wai yana cewa wai akwai sharadi wanda da mu zo mu tambaye shi wannan sharadin. Abu na farko a nan, sai wani irin karkiya wai sai ke cewa as-sabiquna al-awwaluna, kamar yadda shi ya faɗa a bakin sa, as-sabiquna ba was-sabiquna ba. Wai sai ya ce kaman tsere ne, a muhajirai a nemi mutum ɗaya a fitar da shi, a lansara a nemi mutum ɗaya a fitar da shi, sai ya je ya ce wai ya fitar da Imam Ali alaihi salam, wanda wannan jahilci ne. Kamar yadda yake so ya nuna wai har yana cewa wannan min ɗin nan tana nufin littab'id ne, wasu ne a har ka san min littab'idi amma baka san jam'i ba. Ko a Hausa malam ka ce as-sabiquna as-sabiquna, a sake ce al-awwaluna sifan su ma, amma baka san jam'i ba ne. Ai ana nufin sahabbai ne, ba a ce as-sabiqu ba al-awwalu, as-sabiquna al-awwaluna. Allah sai ce minal muhajirin, wannan min din sai ka ce wai na tab'idi ne, wannan min din na jinsi ne. Allah yana magana jinsin muhajirin da lansar, wanda ya damu zo da ayin Qur'ani mu tabbatar, kuma sannan ba ma mun shiga ayin Alqur'ani ba da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A'a, akwai hanyoyi na fannin nahwu wanda nace ba za mu shiga wajen ba, amma aya na Alqur'ani Ubangiji ya ga mana cewa fashanibur risa min al-awsan, wato ku kiyayi ar-risa, kazanta na saban Allah, min al-awsan, sai Allah ya ce na daga bautan gumaka. Wato a nan Allah ya yi umarnin da a bauta ma wasu gumaka kenan, wasu daga cikinsu ne Allah ya haramta bauta musu. Wannan min din na jinsi ne, ba wani wanda ta cire a sahabbai. Amma duk da na so da na bi malaman tafsiri in kawo su, sai daga za mu jima, kuma magana da muke so muna so mu yi shi ya takaitacce. Malaman tafsiri kamar Imam Sawi da wasu sun tafi akan cewa wannan min din na bayanin jinsi ne, amma kamar irin su Imam Tabari da wasu sun kawo cewa wannan min din akwai malaman da suka yi saɓani, amma ala ayi halin sabanin su bai shafar da komai ba, ya wannan ayan ba ne, kuma ita kanta ayan bata ce sahabbai suna wannan ayan, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. To da Allah ya ce walladina tabauhum, da wanda suka bi su, wai sai ya ce wai hadda shi, wai ma'ana ba he iya sahabbai ba, kar ku ce ko radiyallahu anhum sahabbai ne a wannan aya, a'a, He ya koma kuma suratul bayyinati ko kuma qayyima, wato lam yakun alladhina kafaru, sai ya kawo wannan ayan wanda tana magana akan ammi. Wannan aya kuma take magana tana takhsisin wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wanda wannan aya tana maganan sahabban manzo Allah ne. Domin abin tambaya, akwai wani almuhajiruna a yanzu? Akwai wanda ya hijira daga Makka dan an kawo addini Allah ya hana shi, ai an hana shi ya tafi garin Madina a yau akwai? Babu ko? Akwai lansaru wanda yanzu dai taimaki Annabi Muhammad a garin Madina, yanzu Annabi ya zo garin Madina ya fito zai tarbe shi? Babu. Amma akwai yanda ya wani jahilci yana ta alfahari, ku koma makaranta a nan ma kun je na faɗi. Kuma yana magana ne da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yana ce Maulana, kuma yana ce a koma makaranta. Ni na rasa wannan, akwai bugun kai, yana buga nan da can. A dukkanin wa'innan babu ɗaya, kun fahimce ni, babu. To magana na farko shine lansaru sun kare, muhajirun sun kare, waye kuma zai ce mun ya shigo cikin ayan? Ka zo ka ce ka shigo walladina taba'un bi ihsanin radiyallahu anhum, wannan sahabbai ake magana, ba a magana da kai a ciki. Kai da babu sunanka, ba sunan garinku, ba sunan ƙauyenku, balle kana ta wani wai wani an koma kakansa na uku. Kai ma ba a san ka balle kakanka, kai ma ba mu san ka ba. Wani kakansa na uku ba mu san ka ba balle kai, balle wani kakanka. Yau kai kake so ka wani fito ka wani kai sharifi ne, har yana cewa wai ba zan cece ku ba. Inna lillahi. Wani wajen kuma yana cewa wai sayyidina Abubakar, kun ce Abubakar zai cece ku, hey dariya. Inna lillahi. Wai sai Abubakar bai cece, amma wai shi har ana ce mishi sharu sharu ne, inna a shaida, a shaida. Wai ya ce to shikenan na shaida, wai kar a je dai lahira ne ku rasa ni ka. La ilaha. Wala wannan fa ya iya fi wannan. Allah ka raba da masu wannan ɗariƙan Tijjaniya. Kuma da mu bi ku, muna da fayil ɗin ku ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ya fito wallahi mun mai da shi. In mutum zai ta munafincin abu kuma za mu yi ta gaya wa mutane su koma littattafai su karanci addini. Ba kawai wani ya zauna yana gefe yana ta tura ku zuwa ga wani halaka ba. Bari mu takaita karatun saboda lokaci. Sannan wannan ayan ma da ka ɗauko, wai sai ce ai Allah subhanahu wataala ya ce zalika liman khashiya rabbahu. Ashe radiyallahu anhum ɗin nan duk sahabin da ya canza Allah ma ya canza. In ba haka ba wani addini ake? Ƙarya kake. Allah bai faɗi wannan maganar ba. Allah ya tsare su daga ma canzawan. Allah ya tsare su ayoyi daban-daban daban-daban. Ubangiji yana gaya mana cewa walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. Wannan falala Allah ya musu, ba za su ma canza ba. Kai ne kake da matsala kuma baka tare da shugaba jagora. Da kana tare da jagora kamar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za ka yi wannan maganganu? Wannan maganganu har kana ce kai dan annabi ne, kana sukan manzon Allah. Yanzu ko ni kace kai ɗana ne baka cuce ni ba, mara tarbiya. Wannan rashin tarbiya ne. Yau a ce iyakan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ka tsaya, ai alamun baka tarbiya. Kuma kana ƙaryan kai ɗan Tijjaniya ne? Kuma kana ce a koma aje ai karatu? Kuma wai kana ce wai Sayyidina Abubakar wai bai isa. Kuma kana ce kai da manzo Allah kana taswiyan kanka da annabi, jinin ka ɗaya da jinin Annabi Muhammadu. Wallahi ƙarya kake yi. Jinin ka guba ne, duk wanda ya sha Allah sai ya shiga uku. In kuma ka ƙaryata, zo kai fitsari magani. Zo kai fitsari, in wani ya yadda kwana a wajen wallahi an kai shi asibiti. To wai jinin sa wai ɗaya da annabi yake. Saka jininka, fitsarinka ma ya bambanta da na manzo Allah. Subhanallahi, ma akwai wajen ma kamanta ne, a'udhu billahi. Magana na gaba shine cewa da yake sabbai da canza, Qur'ani ya karanta ka. Kuma a cikin wannan sura, suratul Tauba, ga aya nan Ubangiji yana gaya mana inna Allaha shara minal mu'minina anfusahum. Ku saurari wannan aya. Allah ya ce na saya wa mu'minai kansu. Me ya faɗa? Wa amwalahum, da kansu da rayukansu. Mu'minai su waye mu'minan? Sahabban Annabi Muhammadu. Ishtara fi'ili ne ma dai an gama yi. Wallahi an gama yi. Na sahabbai Allah yake magana. Bi anna lahumul janna, Allah ya ce na yi alƙawarin dan ba su aljanna, su kuma sun yi alƙawari sun bar ransu. Barkaci Allah, ba ƙarya ba ne, ba wasa ba ne ba. Na ba su aljanna, su kuma sun bar ransu, sun ban dukiyansu, ba su yi haka ba ne? Sun yi sabon Annabi Muhammadu. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun, da su je su yaki a farkin Allah, da su kashe kuma da a kashe su, inji Allah. La ilaha illallah. Barka ji Allah dan ya nuna maka cewa kai ƙarya kake, sai ce wa'dan alaihi haqqo. Alƙawari ne Allah ya ɗauka na gaske, wallahi ba zai canza ba. Tunda ya ce ya ba su kuma ya saya, yaya Allah zai dawo da shi? Ai ba alaman girma ba ne ko kai ka sayi abu kuma ka mai da shi kasuwa, ko bayan an yi agreement kuma agreement din ya shiga har an gama. Haba, ila ila. Kusan wani abun, wani babban malami muna tattaunawa yake ce min misalin wannan. Yace misalin kamar wani ne Yau a haife shi kawai sai ya buɗe ido, sai ya je ya dinga karanta tarihin Amerika, sai ga an taɓa yin wani sakataren gwamnati Amerika ya yi aiki ya amfani da al'umma. Kawai sai shi kuma ya ɗau takarda, a unguwansu ba a san shi ba. Ya ce kawai sai ya ɗau takarda sai yana rubuta wannan malamin, ai wannan sakataren gwamnatin Amerika ƙarya ne, ba a yi ba, ai na tsige shi. Wai ya tsige shi, shugaban ƙasan ma bai nan, ƙasan ma ba ƙasansa ba ne, bai da alaƙa da ƙabilar, ya zo yana magana. To wannan haka yake. Jiya muna waya da shi Ibrahim da yake ba wannan misalin. To wannan misalin haka take. To Ubangiji yake ce alƙawari ne, ku saurari wannan ayan. Fit taurati, Allah ya ce tun a taura na alƙawarin dan yau sahabbai wannan abu. Allahu akbar. Wal injili, ya ce a al injila ma na yi alƙawarin dan yau sahabbai wannan abu. Wal qur'ani, qur'ani ma yanzu ina tabbatar muku, in ji Allah madaukin sarki. Haka fa Allah yake faɗi, a yanzu ma ina yi. Na yi alƙawarin mene? Zan musu a yanzu ma alƙur'ani. Wa'adan alai haka wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce duk duniya waye isa ya ce zai cika alƙawari irin ni ma da zan cika? Na fi kowa ya cika alƙawari. Wai yau Allah subhanahu wataala yana faɗa mana sahabbai zai cika musu alƙawari. Wannan kuma ya zo yana cewa Allah zai karya dai broken din. Allah sai ya ce fastabshiru, ku sahabbai ku yi albishir, bi bai'ikum allazi bay'atum bi, wannan ciniki kuka yi kun sayar min na saya. La ilaha illallah. Sun sayar mene? Ya saya. Zalika huwal fawzul azim. Allah ya ce wannan shine rabo mai girma. Wancan ayan me Allah ya gaya mana cewa? Ya ce Allah ya musu tanadin aljanna. Ya ce zalikal fawzul azim. To Allah ya ana ya ce zalika huwal. Wannan ayan ta gaban wancan ayan ce. Domin wannan ayan kusan ta 100 da wani abu ne, wancan kuma tana ƙasa 100 ne. Sai Allah ya ce wannan rabon da nake faɗa a wancan ayan na as-sabiquna, to ga bayani was-sabiquna afwan, ya bata mun ne baki. Ga ayan, ga bayanin meye wannan fawzul azim din. Allah ya ce ba za ku taɓa canzawa ba ne ku sahabban Annabi Muhammad. Mu je aya na gaba 120 a cikin Tauba, ita ma gaban wannan ayar ta ƙaryata cewa da kake wai sahabbai da su zo su canza. Allah subhanahu wataala yana cewa ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahu min al-arabi an yatakhallafu an rasulillahi wala yargabu bi anfusihim an nafsi. Allah ya ce mutanen garin Madina, ko kuma mu je kan mahallin shahid, ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نسب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يدعون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلة من عدو نيلا إلا كتب. Ko ni bari dan yi kan da yi warshu dan na ga su yake yi yazo ya ce ba daidai ne ba. Min aduwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salihun. Allah ya ce inna Allah la yudiyu ajral muhsinin. Allah ya ce duk yaki da suka fita da manzo Allah na riga na rubuta kuma ba zan tozarta wannan aikin ba, ya tabbata. Sahabbai mai ne muhsinai ne, sun yi aikin na karɓa na kulle ƙofa. Yau ga wani a nan, wai an ce dan wani gari ne, wani gari ne ɗazu muka faɗa yanda aka gaya mu. Ibbi ya ce ko? Wai ai Ibbi. Kuma ya Ibbi ya gongola. Ya gongola ya dawo Mina. Yanzu kuma ana ce mishi Mina. Kai ka san kai majhuli ne ko a tarihi ne, wallahi wanda ka rubuta tarihi wannan za a ce maka ba yadda da shi ba. Ya za a ka ce ana Gongola State ko ka dai halani ba mu san tarihin wannan wajen ba. Ka dawo kuma kai dan Ibbi ne, yau ka da kai dan Mina ne. In an ritsa shi da ya sake koma, yasa kai ba laifi. A addinin ma ka rasa wanda za ka yi muzazzabina, ka yi izala, ka zo ka shiga ɗariƙan Tijjaniya, a ka shinshina Tijjaniya, afwan, shinshinawa. Sannan kana fakewa da ita kuma yanzu kana so ka soke mu. To wallahi za mu mai da kai sukan da kake wasu habbai, kai haƙuri. Kuma kamar yadda ka faɗa magana na ilimi, mun shirya kuma in Allah yarda duk nukɗa bayan nukɗa za mu na bin ka. Idan ka ce in an kama ka za ka warware, to da mu ji warwara. Dan da mu danna muryan kai da kace za ka warware, kuma wallahi in Allah da na san sai da ai tashin kiyama. Ayoyin da yawa bari mu tsallake. Amma da mu je ga kissan wato Hatib ibn Abi Balta'ata, yana faɗin cewa Hatib ibn Abi Balta'a an yaƙin Badar. Bayan nan ya zo ya aikata wani abu wanda duk aikin sunansa munafinci. Annabi zai je yaƙi, amma sai likin secret ya tura wa maƙiyan annabi. Ga annabi dai zo yaƙe ku kaza kaza, shi kuma annabi ya ɓoye musu ba sani ba, sai suka shirka yaƙi. Annabi aka mai wahayi, manzo Allah ya sani. Annabi ya turo, dama basirun bisirul gaibi, ya san gaibu. Ya tura ya ce a taro matan, Sayyidina Ali suka je suka kwato, da aka zo sai wasu suka fara so su zagi Hadibu, suna cewa annabi zan sare kansa. Dan sare kan wannan munafikin. Ina ji ma ruwayan Imam Sayyidina Umar ne. Yace zan sare wannan munafikin. Sai manzo Allah ya ce masa a'a, ka sare shi, ya ce maka munafiki ne? Aikin da ya mai sunansa munafinci. Bare ka ji sahabbai sun sha kwana wallahi malam. Raqad radiyallahu sun sha kwana. Ka nemi hanyar da zaka shiga koda wallahi ko da dala ne a lahira wallahi. Amma sahabbai sun sha kwana. Sai yake cewa Hatib ibn Abi Balta'ata Sai manzo Allah yake ce masa, yaya za ka yi haka? Ya ga wa sayyidina Abubakar, la'alla Allah ittala ala ahli Badr fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Yace ka sani ko Allah ya duba mutanen Badar, yace duka ku je ku aikata abin da ga dama, na gafarta muku. Ma'ana dai fa wannan ba la'alla wajen Allah menene? Tabbas ne. Ma'ana Allah ya yi ma 'yan Badar wannan kyautan. In Allah ya abu ya riga ya kulla ya kulla, ko kuma ka isa ka zo ka share ayan Qur'ani ka zo ka dinga cirewa, Allah ya ce Abubakar to yanzu na cire shi na fasa. Ah malam, ko so kai maka dan kanka Allah tunda dama da wannan ka fara budewa. To mu je gaba ga hadisin waliyi ɗin nan wanda manzo Allah ke cewa idan na mutum Allah, hadisin kudusi, dan zama jinsa, ganinsa, tafiyarsa, sauransa, duk sahabbai su suka samu wannan. Allah ya ce menene? Yana son su, suna son sa. Ba haka Allah ya ga mana ba? Fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Suna so na, ina son sun ji Allah. To sun so shi, ya so su. Ma'ana sahabbai sun samu hibzi, mukami ne wanda ko waliyin ya kai baya saban Allah, sai dai saban da suka zamo na bashariya ne kawai, amma sabo wanda zai yi ta da gangan ba zai ba. Shi yasa malamai suke cewa suna kan ijtihadi. Allah ya taimake mu. Wannan inda mu dinga bin hadisai da yawa ga Qur'ani ma Allah ya ga mana, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. La khawfun alaihim, su waliyai ne, sun wuce wajen. In an ce waliyai su ne sahabbai na farko. To ƙarshe abin da zan dan kawo mana shine faɗakarwa ne. Mu sani cewa ba wannan ayan ba ne kawai take nuna wa duniya sahabbai dukkaninsu Allah ya gafarta musu. A ayoyin suna da yawa, a maganganun ma mun kawo aya ba iyaka, amma akwai ƙari. Allah yana gaya mana kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, a cikin suratul Baqara. Allah ya ce ku sahabbai, dan na tsara manzon Allah ya sa na sanya ku, ku ne ranan kiyama ma da ku shaida wa annabawa. Sahabban Annabi Muhammad shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, annabi kuma shine zai muku shaida sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan malaman duniya suka ce Allah ya karɓa shaidar duk sahabban Annabi Muhammadu. Shi yasa duk ruwaya in ya inganta sahabi ne ba munafiki ko kafiri ya kawo ba, ya kawo karɓaɓɓiya ce, ba bincike akan sahabban Annabi Muhammadu. Shi yasa duk wani alƙalamin jarhi da ta'dili tana zuwa kan sahabi bushewa take yi. An gama magana, sahabi ba a musu wannan. Ubangiji yana gaya mana cewa yawma la yukhzillahu an-nabiyya, fi Allah ya ce wallazina ma'ahu. Ranan kiyama takenta shine ran da bazan kunyata Allah a ya ce bazan kunyata sahabbai ba da Annabi Muhammadu. Sune mene? Wallazina ma'ahu, wanda suke tare da Annabi Muhammadu. Allah ya ce bari in baku misalin su, nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymani. Zaka ga sahabi na tafiya haske nan haske can. Allah kai mana wannan albarkan sahabban Annabi Muhammadu da iyalan gidan manzo Allah da shugaban halitta da iyayensa. Ubangiji ya ƙara gaya mana Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda 'alal kuffari. Allah ya sake tabbatar mana ma'ahu, duk wanda yake tare da shi ya shiga. Ashidda al kuffari ma bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fi at-taura wa masaluhum fil injili. Allah ce kadar in akhraja shadahu fa adharu fastaghlasa fasa ala suqi yu'jibu az-zurra. Allah ce li gidha bihim al-kuffar. Nayi sahabbai na musu sifofin daɗi dan kafiri ya bakin ciki. Shi yasa wasu malamai suka ce wanda yake jin haushin sahabbai da shi kafirta shi da wannan aya. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan, nan ma minhum din min ne na jinsi. Allah ya shigar da duk sahabbai sun shiga aljanna don Allah ta yi wallazina ma'ahu, Allah ya gafarta musu. Ubangiji ya sake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina id yubayyi'unaka, Allah ya yarda da su. Yau kuma kace sun canza, ya ce radiya ya riga yarda, wai radiya kan fi'ili madi fa, ƙaramin abu a nahwu fi'ili madi. Allah ya taimake mu. To ayoyi wallahi la tu'addu wa la tuhsa, hadisai ma la tu'addu wa la tuhsa. Amma abin da nake so in uwa mu gane, yau mukaddara a cikin sahabbai yanda yake cikin munafikai, munafikai akwai munafikai, misali mukaddara akwai munafikai, amma annabi bai faɗe su ba. Annabi bai ce su munafikai ba ne misali, Allah bai ce su munafikai ba ne. Tarihi ingantacce mutawatiri bai zo ba. Dan yanzu duk wani ruwaya an zo an rawaito mutum da ya rawaito ya ce kaza ne, ka sani ko shi ma ƙarya yi, ko kuma ka sani shi ma masa ƙarya ne, ka sani ko kuma abin da ya gani ba haka ba ne. Domin ana iya mutum ka ga abu amma abin da ka gani ba haka ba ne saboda ka samu haƙiƙanin abin ba. To misali a samu ruwaya ko daga bakin mutum nagari ya same shi a wajen wanda shi kuma la'alla ba nagari ba ne, mu ma kaddari wannan ma a ce ma ingantacce ne, akwai munafukai a cikin sahabbai din, a kaddara taslimi jadali. Sai ya zo kuma wa'annan munafukan annabi bai faɗe su ba, Allah bai faɗe su ba. Kun fahimce ni? A nan kun san me hukuncin su? A hukuncin su a musulunci, Allah bai ce su munafikai ba ne, annabi bai ce su munafikai ba ne. Kai ka isa ka zo ka ce wani munafiki? Waye a cikin mu yake tsaga zuciya? Wallahu alimun bi zati sudur. Kai me yasa in annabi ya bar su dai ya addu'a ya ce Allah ya muku albarka suna ciki, Allah ya gafarta muku suna ciki, Allah ya yarda da su suna ciki. To dan kai ka ce radiyallahu anhum, me laifinka? Babu. Munafiki yana da wani abu, munafiki ya fi kafiri. Kun gane? Munafiki ya fi kafiri, ya fi mushriki, amma kuma sharrifa. Amma kuma a wajen Allah, ya haramta wa kafiri aure musulma, ya haramta wa mushriki aure musulma, amma ya halatta wa munafiki yayi. Saboda me yasa? Yana da hurumin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To in ma da ka ce hadda munafikan kana ce radiyallahu anhum, addu'a kai, baka da laifin komai, baka da laifin komai. Balle su munafikai an bayyana su ba sa cikin sahabban Annabi Muhammadu. Don kai addu'a ko makafi ne kace Allah ya shirye shi, baka yi addu'a kai, Allah ya sauƙi. To sai haka nukɗa ne wannan mai muhimmanci ƴan uwa su sani. Mutumin ne yana ta da'awan shi mai ilimi ne, malami ne, a koma karatu. Malamai wai malamai almajiran ku sun gane ku jahilai ne, tafsirin sa babu wajen da ake cika kamar shi, wanda a nan da mu tsaya. Akwai maganganu da yawa da yanda yake karyata waya a cewa Sayyidina Abubakar As-Siddiq yana cewa shi makaryaci ne, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To da maganganu da yawa wanda Allah da damu zo damu bi shi a sanyin ruwa za mu dake shi in Allah yarda. Da mu sa takwabi na dalili mu yanka wuyansa da su, amma da dalili insha Allah. Allah ya taimake mu, kuma in ya jawo baya ya janye tuba, mu ma za mu janye abin da muke kai. Kuma muna ƙara tabbatar wa 'yan uwa, kowa abin shi addininsa. In kai ɗan shi'a ne, kai shi an cinka, kai shi an cinka. Ba dole ba ne mutum sai ɗariƙa, musamman kuma ɗariƙan Tijjaniya mai tsafta, ba dole ba ne. In kai shi an cinka, mu muna zuwa da 'yan shi'a lafiya in ba su takale mu ba. Dan izala muna zuwa da shi lafiya, har ne ma muka zuwa shi lafiya in bai takale mu ba. Mu ne sufaye, ambassadors of peace. Ba ka ake ga no trouble da an ganka da calbi. Shi yasa ake damfaran mutane da calbi. He ga dan boka ya riƙe calbi, waye ya riƙe calbi? Don me? Ya san yan dariƙa yardaddu ne a wajen mutane. Ba haka ba ne? Aka ba labarin wasu wanda suka manna fusan shi Ibrahim da ana zuwa da su je su sun je su da a bakin boda da su fita Najeriya, da su je wani taro, sai hukuma suka hana su sai da ba a yarda da su ba. Sufansu ya ba da tsoro kamar Boko Haram, ga gemu, ga dangalallen wando, ga idonsu a zare. Sai kawai sai suka koma aka ce musu, wallahi ku yi wani abu ɗaya, ku je ku saka hoton Shehu Ibrahim. Wallahi da suka saka, suna zuwa ya ce kuma na addu'a, kuma na addu'a. Mutanen Shehu haka suka wuce. Allah ya kara Shehu Ibrahim karama, Allah ya yarda da shi, ya yarda da Maulana Shehu Tijjani. Ko muna jinjina musamman da shi babban wanmu a Sayyid Imam Malam Faizu, ɗaya daga cikin manya-manyan yayunmu, wanda ya chief imam na Tafawa Balewa, da ya halarci wannan karatu da muka saba gabatarwa, wanda yau Lahadi karatu da muka saba yi karatu na Ashalul Masalik, wanda mun so yau a ce mun dawo, amma wannan jihadin ya sa mun yi. Amma mun samu hali da mu ya dawo an jima mu ci gaba da karatun insha Allah na Ashalul Masalik da muke na fiqh. In kuma mu samu hali ba dai za mu. Sannan wannan karatun akwai ci gaban sa wanda za mu zo da karatun Allah da mu shi da dalilai ranan Asabar in Allah ya kai mu, za mu yi ta in Allah ya yarda ranar Asabar insha Allah, domin mu ci gaba da karatu muna Ashalul Masalik da ranar Lahadi. A nan kuma muna ƙara godiya ga Aramma da Aramma Sayyidi Malam Hassan da shi Malam Aminu Sautul Faida da jaridan Kakakin Faida, wanda suka su ma suka ɗauka domin yaɗawa, da 'yan uwa da suke ta shiyar, da kuma dukkanin 'yan uwa su Sayyidi Malam Ibrahim da kowa da kowa. Ina mai ba da haƙuri na rashin ambatan suna sai da yawan. Ga Sayyidi Malam Mahmud, ga Allah ya taimake mu, da kuma masu masaukin baki masu ɗaukan karatu. Allah ya taimaki kowa da alkhairi, kuma mu ƙara sa hankali in Allah da ranar Asabar sai mu zauna a wannan karatu, wannan dandali, mu ci gaba da gabatar da karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Afwan, akwai karatu musamman na Sheikh Burhanuddin, shi ma ya zai ci gaba da yi raddi akan wannan. Akwai Sayyidi Malam Alfati, shi ma ya yi jiya, yanda da kyau. Ga Sayyidi Malam Junaidu, shi ma zai yi, ga kuma sauran yan uwa malamai. Yana da kyau duk wanda yake da iko ya ba da kariya wa Annabi Muhammadu, ba da kariya wa sahabbai. Burin mu yan uwa a yi ta ƙoƙari wajen sharing din alkhairi, yafi ana sharing din hotunan mata da shauransu. Duk wanda ya samu irin wannan ya samu alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.